Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 18. Ta jera tuwon a farin kyakkyawan filet. Miyar na wani ɗan kwano na tangaran shi ma fari ne, ta sha man shanu. Ta cika wani filet ɗin da farfesun ragon ruwa. Ta zuba ruwa na sha da na wanke hannu ta tsiyaya masa lemo. Sannan ta janyo tissue box ta ajiye masa ta ce, "Bismillah." Ya kalle ta ya ce, "Ce miki aka yi da yunwa na zo? Ko an ba ki labari ina buƙatar abincinki? Kin ga malama, kwashe abincinki ki ban wuri." Ba ƙaramin sosa mata zuciya maganganun suka yi ba. Ba ta san sanda hawayen da take ɓoyewa suka silalo mata ba. Karo na farko kenan tun sanda ya fara yi mata cin kashi ba ta yi ƙoƙarin mai da su ba, ta bar su suka ci gaba da zuba. Cikin zuciyarsa addu'a yake Allah ya sa kada ta kwashe ɗin, don tun da ya ji ƙamshin sha'awar cinsa ta kama shi. Ai kuwa addu'arsa ba ta karɓu ba, don a zuciye ta soma mai da abincin cikin warmers ɗin. Sai da ya ga da gaske take, cikin ɗaurarriyar fuska ya ce, "Kin ga malama, zuba kada a ƙara na gaba a ce ba ni da adalci, tun da kin kawo kanki." Ya faɗi kamar wanda da gasken tilasta shi aka yi. Kalmar "tun da kin kawo kankin" ta yi matuƙar ba da gudunmawa wajen ƙona mata rai, don haka hawayen da suke zuba suka ƙara gudu. Malmala ɗaya ta saka masa da miya ta miƙe, wata zuciyar na zuga ta, ki yi tafiyarki kawai, wata kuma na lallashinta da hana ta tafiya. Tana gaya mata saurin fushi ba nata ba ne yanzu, da sauran lokaci dai. Kujerar da ta tashi a kai can ta koma ta zauna tana ƙoƙarin maida kukanta. Ta canza tasha zuwa MBC Bollywood, ta tarar suna fim ɗin Kuch Kuch Hota Hai. Tsohon fim ne amma ba ta gajiya da kallon sa. Ta kasa hankalinta kusan gida uku. Kason farko na kan Aliyu ne da ta ga ya ci gaba da danne-dannensa a kwamfuta, ya shanye abinci. Na biyu na kan matan gidan da ta ga har yanzu ba wacce ta leƙo da niyyar yi masa barka da dawowa, ashe haka suke masa har ita ɗin. Na uku kuma ta ɗora shi kacokan ne bisa TV da ke gabanta, sai ka rantse da Allah ta ba da hankalinta ne gaba ɗaya. Ta gefen ido ta ci gaba da satar kallo da nazarinsa, sanda ta ga ya rufe kwamfuta ɗin ya sauko ƙasa. Mamakin ta zaman da ta ga ya yi zama ne irin wanda Annabi yake yayin cin abincinsa. Mamakinta ya sake ƙaruwa ne sanda ta ga ya yi bismillah ya sa hannunsa ba tare da ya tsaya neman cokali ba. A hankali ta ci gaba da bibiyarsa da idanuwanta, yanayin yadda yake cin abincin a natse ya burge ta. Tana ankare da shi har sanda ya cinye ta biyu ya soma cin ta uku. Ranta ya yi mata daɗi ganin yacce yake cin abincin, bisa dukkan alamu ya yi masa daɗi. Hankalinsu dukkaninsu ya kai bakin ƙofar jin an turo ta. Salma ce ta shigo da yalwar fara'a a fuskarta.
Amma sai ta ja ta yi turus ganin Fadila a falon. Cikin iya tsabar duniyanci da iya waskewa ta gayyato fara'a a fuskarta ta dubi sashin Aliyu ta ce, "A'a dear, ina can ina zulumin yau ka jima ba ka dawo gida ba." Ya miƙa mata hannu sanda ya sa lomar tuwo a bakinsa yana mata nuni, alamar ta taho. Ta taho ɗin ko ta zauna kusa da shi. Sai da ya haɗiye sannan ya ce, "Na yi kusan awa ɗaya da wani abu da dawowa. Na gaji ne shi ya sa ba wanda na nema." Da ido ta nuna masa Fadila tana yi masa nuni da ita ya aka yi ta san da dawowarsa har ta riga ta zuwa. Ɗauke kai ya yi kamar bai fuskanci abin da take nufi ba, don ba a haka da shi. Ita ma ta san hali, don haka ta bar maganar. Murya a narke ta ce, "Dear, dama zancen ankon Lubabatu ne ƙawata da na yi maka. Kuɗin nake so na karɓa don ba na son in zama a ƙarshe, saboda ba ka fiye samun mai kyau ba." Ya gyaɗa mata kai yana ci gaba da cin abincinsa. Ta tsare shi da ido ganin bai ce komai ba bayan gyaɗa kan. Sai ta sake cewa, "Na ji ka yi shiru ba ka yi magana ba." Ya ɗago cikin ƙosawa ya ce, "Ba mun yi maganar ba tuntuni kuma na amsa miki, kuma yanzu ba ki ga abinci nake ci ba." Ta ce cikin son wayancewa, "Ok." Ta kai dubanta ga abincin gaban nasa sannan ta ce, "Dear, yaushe ka fara cin tuwo?" Kai tsaye ya ce, "Yau." Cikin mamaki ta maimaita "Yau." Ya gyaɗa kai ya ce, "Yes." Sai kuma ta ce, "Amma fa ni ma abincin ya burge ni, bari mu ga." Ta tsoma hannu a filet ɗin nasa. Aliyu ya tsaida cin abincin ya ɓata fuska ya ɗago yana duban ta. "Ina faɗa miki duk sanda kika soma cin abinci ba tare da kin yi bismillah ba, kina ci ne tare da shaiɗan ko?" Ta ɗan dafa kai ta ce, "Oh sorry, na manta, bismillahi. Amma fa abincin nan dear ya yi sosai. A wane restaurant ka siyo?"
Na gida ne, ya ba ta amsa ya ɗan dubi sashen Fadila, wadda idan ka kalle ta a zahiri za ka yi tsammanin kallon fim ɗinta take yi haiƙan, sai dai duk tana jin su ta yi kunnen uwar shegu da su. Salima ta fuskanci abin da yake nufi don haka ta tsuke bakinta, tana da na sanin yabawar da ta yi wa abincin. Ba ta yi tsammanin Fadilan ce ta yi ba. Salima na ta zuba wa Aliyu surutu jefi-jefi yakan tanka mata, har suka kusan tashi da abincin gaba ɗaya, har farfesun kifin. Suka gama Aliyu ya koma kan kwamfuta ɗinsa ya ci gaba da lissafe-lissafensa na kayayyakin da ke cikin sito, da waɗanda za a zuba sababbi da kuma waɗanda ya saba rabar wa 'yan kasuwar. Har kusan 9 na dare Salima na zaune ta ƙi tafiya. Cikin haka sai ga Samira ita ma ta shigo. Yanayin Samira ne ya sa sauran kaɗan Farida ta tuntsire da dariya, duk da ƙuncin da zuciyarta ke ciki. Ni kam Safiya kasa daurewa na sai da na dara, har sai da Maman Walid ta rufe man baki. Zanin shadda ne a jikinta rigar atamfa ɗankwalin materiyal. Har abada ba za ka ga kwalliyar Samira cikin gidanta ba. Idan har kana son ganin kece ado to fa sai dai idan fita za ta yi cikin ƙawaye. Takan ce kada a raina min wayo. Ina gidan Naira dole na dinga keta shiga da kowacce mace za ta kiyayi kanta, ta san tana tare da matar Aliyu Salim Maitama. Kun ji wata toshewar basira fa. Salam, Samira ta ce cikin ɗaga murya tana tafiya, tana wani buɗewa babu wanda ta kalla. Direct ta wuce gun mai gidan, hannunta ɗauke da zungureriyar farar takarda. Ya ɗan bar abin da yake kana ya dube ta yana matsawa. Ta ƙaraso inda yake ta zauna hannun damansa, yayin da Salima ke hannun hagunsa. Takardar ta miƙa masa ya amsa kafin ya duba ya ce, "Kada ki sake min irin wannan sallamar da kika min yanzu, don ba sallama ba ce, ki kiyaye. Ok?" Ta gyaɗa kai tana buntsuro baki. Ya buɗe takardar yana dubawa. Ya ƙara dubawa sannan ya ɗago kai yana kallon fuskar Samirar, idanuwansa da alamun neman ƙarin bayani. Ta ɗan yatsuna fuska sannan ta ce, "Eh, abubuwan amfani ne da suka ƙare nake da buƙatar su."
Ya ɗan gyara zamansa, ya jingina da makarin kujerar, ya sanya idanuwansa sosai a cikin nata. Sai ta kasa kallonsa ta ɗan soma rikicewa. Tana son janye idonta ta kasa. Ta san shi tamkar maye wajen naƙaltar macen. Ta san yanzun nan ba ƙaramin aikinsa ba ne ya harbo jirginta. Da zarar Aliyu ya yi ma irin wannan kallon yake gamawa da kai. Sai da ya yi shiru na mintuna sannan ya ce, "Ina zaton yau ko sati 2 ba a yi ba na karɓi list na dukkan abin da ba ku da shi na kawo. Ya aka yi naki ya riga na kowa ƙarewa bayan ko sati 2n ma ba a cika ba?" Ganin ta yi shiru ta kasa ba shi amsa ya sa ya maida kallonsa ga Salima, wacce ta yi kasake tana sauraron su. Zuciyarta cike da farin ciki tana mai addu'ar Allah ya sa a ci mata mutunci. "Nawa ne kuɗin naki ankon?" Ta wani yi Farida ido sannan ta ce, "Atamfa 40,000 ne, las 60,000, sai gudunmawar da zan ba ta 100,000."
To, kun ji wata sabuwa irin wannan sai ka rinƙa gayyatar su biki. Ana zuba wannan uwayen kuɗi, a sai kana gayyato fa mutum 10 ka tashi da miliyan 1, rabin kuɗin umara. Ko bai kai rabi ba ko? To Allah ya sa mu dace.
Bai ji komai ba kasancewarsa mai hannun kyauta ne, ko da ba ga iyalinsa ba. Amma ya lura ɓarnar ta soma yawa, don haka ya sake waiwayawa ga Samira ya ce, "Ina jiran amsarki." Ta yatsuna fuska ta ce, "Ka san ni mace ce mai jama'a 'yar dangi, kuma duka dangina a nan garin suke ba baƙuwar haure ka auro ba. Wannan ya shiga ne wannan ya fita." Salima ta san da ita take, kasancewar iyayenta da danginta ba a garin suke ba, a hannun ƙanwar mamanta take, a nan Kanon, amma ba 'yan garin ba ne. Cikin hasala ta ce, "Da uban wa kike?" Kamar dama jira Samiran kuwa take ta ce, "Da ubanki nake. Kin ji na kasa da ke ne bare ki ɗauka banza kawai." Ai kuwa Salima ta yo kukan kura ta yi kan Samira da niyyar shaƙo ta, dama da ƙullin Samiran a ranta. Wata gigitacciyar tsawa Ali ya daka musu wadda hatta Fadila da ke gefe sai da ta miƙe tsaye saboda razana. Bare su Salima da suka koma suka yi zaman dirshan ba tare da sun shirya ba. Ran 'yan maza ya ɓaci fa zuciyarsa ta taɓu. Take idanuwansa suka kaɗa. Cikin tsananin ɓacin rai ya kalle su, "Waɗanne irin mahaukata ne da ba ku da burin da ya wuce ku yi kokawa?" Salima da ta shaƙa da yawa ta nuna kanta tana cewa, "Aliyu ni ce mahaukaciya?" Ya ɗora da cewa, "Kun wuce hakan ne?" Bai saurare su ba ya murza yatsunsa suka ce ɗas-ɗas ya nuna su. Sannan ya ce, Wannan shi ne warning na ƙarshe, kun yi na farko kuma kun yi na ƙarshe. Dambe a gabana ba zan ɗauka ba, don ni ba shashasha ba ne. Salima da idonta ya ciko da ƙwalla ta ce, "Amma fa kana gani fa tana shigowa ta hau habaici, daga ƙarshe ta hau zagina." Samira ta tari numfashinta da cewa, "Tambaya kika yi na baki amsa daidai da tambayarki. Ya isa." Ya sake daka wa Samira tsawa ya nuna mata ƙofa sannan ya ce da ita, "Fitar min daga ɗaki." Jiki a saɓale ta juya za ta fita ya ce, "Hi." Ta juyo ya nuna mata paper ɗinta. "Zo ki ɗauki wannan rubbish ɗin. Neman tashin hankalinki ya siya miki." Ya bi ta da "Stupid." Wani takaici ya sake turnuƙe ta, ai kuwa buguzum-buguzum ta ƙarasa ficewa. Ya dawo da idonsa kan Salima ya ce, "Ni ba ni da kunne sanda ta yi zagin, ba za ki bari ki ga hukuncin da zan ɗauka ba, sai ke sarkin iya hukunci." Sai kuma a lokacin ta soma shagwaɓe masa da sunan ba shi haƙuri. Ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. "Kar ki min haka da Allah, ki ƙyale ni." Ta san ɓacin ran Aliyu ba shi da daɗi, don haka ta ja ƙafafuwanta ta fice, cikin takaicin asarar da ta jawo mata na kuɗaɗen da take son karɓa a gunsa. Ya ja tsaki mai ƙarfi cikin ransa ya ce, "Silly girl." Ya juya a hanzarce ya shige bedroom ɗinsa. Ransa ya ɓaci sosai, mutum ne da bai son hayaniya, yanzu haka ƙirjinsa zafi yake. Haka yake ko hira ya yi mai tsawo yanzu kansa zai fara ciwo. Shi ya sa ko musu bai iya ba. Ba ruwan shi da shiga wata harƙalla ko abokai, bai fiye tarawa ba. Bai fi ka ƙirga abokansa ba da hannu. To da shi da Fadilan ban san wanda ya fi wani ba. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa ya canza kayansa zuwa na barci farare sol masu taushi. Mutum ne shi ma'abocin son fararen kaya, kayan amfani. Ya faɗa gadon ya yi rigingine ƙafafuwansa na ƙasan gadon, ranshi a cunkushe yake. Fadila da ke tsaye sai yanzu ta motsa ta saki ajiyar zuciya gami da faɗin, "Allah ya kyauta ya iya mana abin da ba za mu iya da shi ba." Ta isa inda suka baje kolin abincinsu suka ci, suka tashi. Kwanukan ta tattare ta gyara gun kamar ba a yi hada-hadar abinci ba a gun. Ta isa kicin ta zuba su cikin sink ta kunna gas ta haɗa ruwan bununsa wanda ya wadatu da citta, kanumfari da lemon grass. Ta saka Lipton ɗaya sannan ta rufe tukunyar. Ta koma ta saki famfo ta wanke duka kwanukan. Ta adana su sannan ta juye mishi tea ɗin. Cikin wani ɗan ƙaramin flask mai kyau ta ɗauki kwaf guda biyu na tangaran ta ɗora a saman plate ta haɗa masa da spoon. Ta rufe ƙofar kicin ɗin ta doshi bedroom ɗin nasa. Ta tura ƙofar tana ɗarɗar don tana tsoron kada ya maimaita mata abin da ya yi mata ɗazu. Ya canza kwanciyar tasa zuwa ɓarin hannun damansa yayin da ya juya wa ƙofar shigowa baya. Ƙafar shi da yake ɗan kaɗawa kaɗan-kaɗan shi ya sa ta fahimci idanuwansa biyu. A hankali ta ajiye tire ɗin a saman bedside sannan ta koma saman kujerar madubi ta zauna, tana fuskantar bayan nasa. Ɗakin ya yi tsit kamar ba wata halitta a ɗakin, sai ƙarar agogon bango da ke maƙale a bangon ɗakin yana ta aikinsa. Ita bata ce komai ba bare shi da ta san dama ba maganar zai yi ba. Zuwa can ta ɗan ja numfashi sannan ta tattaro dukka dauriyar da ta rage mata bayan ta gama wassafa da tsara maganar da za ta fito a bakinta. Ta yi ‘yar gajeriyar gyaran murya a ɗan tsorace sannan ta ce, "Na zo ne baka haƙuri game da ɓata maka rai da muka yi dukkaninmu mu uku. Zan ari bakin 'yan uwana na ci musu albasa, in ce ka yi haƙuri da mu baki ɗaya. Idan ban manta ba haka Abba ya gaya maka a ranar da muka je masa. Lamarin mata sai da haƙuri da kuma jajircewa. Halitta ce masu wuyar sha'ani amma idan ka sa Allah a gaba sai komai ya zo maka da sauƙi. Ka yi haƙuri da mu, Allah kuma ya huci zuciyarka. Ga black tea nan ko kana da buƙata, sai da safe." Ta miƙe tana barin ɗakin, ya ɗan waiwayo yana ɗan kallon ta har ta fice, yana cike ne da mamakinta. Dama tana da saurin sauka a fushi ne? At least ya samu relief ainun daga damuwarsa. Hakan ne ya ba shi dama har ya jawo flask ɗin ya murɗe murfinsa ya buɗe. Ƙamshinsa ya taso ya mamaye hancinsa. Ya ɗan lumshe idonsa take kwaɗayin tea ɗin ya kama shi. Ya sa kofi ya tsiyaya ya sanya zumar shi ya kurɓa. Ƙamshin cittar da kanumfarin da lemon grass suka haɗu a bakinsa suka masa daɗi. Tana idar da sallar asuba bayan kammala al'adarta ta kullum wato azkar na asubahi.
Idanuwanta a lumshe ta soma tilawa kamar yacce ta saba cikin sassanyen muryarta. Sai da ta yi hizifi 5 sannan ta yi addu'a ta shafa. Ta ninke sallayarta sannan ta soma gyara ɓangaren nata, duk da ba datti ko kaɗan, sai 'yar ƙurar da ba za a rasa ba, wadda hadarin da ake ta yi kwana biyu idan ya haɗu sai kuma ya zama iska mai sanyi wacce ke tashi haɗe da 'yar ƙura. Tana kammalawa ta yi wanka sannan ta shirya cikin doguwar riga 'yar kanti mai roba-roba, red ce ta sauko mata har ƙasa. To masu saurare, bari mu dakata a nan.